Yana daga cikin mafi wato kyawun hanya da za a bi domin wannan tarbiyya din, waɗannan abubuwa da zan lissafo kamar haka. Abu na farko, hanyar da za a yi wa iyalai tarbiyya akan sanin girman Allah, akan sanin girman addinin Allah, akan ƙaunar manzon Allah, akan biyayya ga manzon Allah, shine shi kanshi mai tarbiyya ya zanto ya nuna alama a zahiri ta waɗannan abubuwan da aka ambata. Wato shi mai gidan ya zamo yana ganin girman Allah, yana nisanta saban Allah, yana lazamta yi wa Allah da'a shi kanshi tukuna, ya zama abin koyi ga iyalansa, ya zama yana ɗabbaka abin da yake faɗa, wanda wannan shine jigo a wajen tarbiyya, shine tarbiyya da buga misali. Ya zama shi kanshi mai faɗa yana yin abin da yake faɗa a yi. Wannan kamar yadda na faɗa shine asas na tarbiyya. Dukkan wata tarbiyya ana so a ga mai faɗa ɗin shi ma yana yi. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ina gaya muku ku yi kaza, ni ma ina yi. Ina cewa ku bar kaza, ni ma ina bari. To wannan sai ya ƙarfafa shi wanda ake wa tarbiyya wajen yi. Amma yayin da kai kake faɗa amma aikin ka baka yi, to shi wanda kake koyawa sai ya ji a ransa cewa to in abu ne mai kyau dan me kai baka yi? In kana hana shi sako kana shi to in ba kyau dan me kake yi? Kaga a nan tarbiyya ta rushe kenan. Kenan kutuwa ta farko wajen tarbiyyar iyalai akan bin abin, akan sanin girman Allah da biyayya ga Allah da nisantar abin da Allah ya hani da girmama addinin Allah da ƙaunar manzon Allah da biyayya ga manzon Allah, kai mai koyarwar, kai jagora, a gani a ayyukanka. Wannan shine abu na farko wanda zai yi tasiri akan waɗanda kake wa tarbiyya.